Adamu Zango Zango gonar waƙa, kowa ya taɓa ka ya taɓo ya gamen. Congratulations, congratulations. Meaning of congratulations, idan aka ce congratulations, that's mean ana nufin da yawa kenan. Aka ce congratulations ɗaya, to congratulations shas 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 so biriliriyan izriliriyan shida. Wannan abu ya mun sweetness ya men. Duk wanda kuka ga muna ƙaunar shi, wallahi ba mutumin banza bane. Da ya ɗaga ya ce Allahu Akbar. In mutum kuma ya canza, ba ma tare da shi. Amma in dai mutum ya tsaya tsayin daka akan gaskiya, har muka ga hakan ya cancanta, muka sa shi a kundin addu'ar mu, wallahi nasara ta ce bi iznillahi subhanahu wataala. Barban shugaba, congratulations. Yanzu ba a nutsa nake ba, yanzu labari ya iske ni ina bacci, amma in Allah ta tashe mu lafiya za a ga buduri buɗe ɗin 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 zan da yake na yi sahibi ne ba a gani na yin yaro irin dino.
Barka da zuwa tashan labaran Arewa Hausa. Idan wannan ne zuwanka ko zuwanki na farko, kar dai a manta a daure a danna mana subscribe, sannan a yi liking da comment domin jin ra'ayoyinku kuma.
Na farko, tambayar da nake da ita ga mataimakin shugaban ƙasa shine, muƙaddara Adam A. Zango yana cikin waɗanda suka tallata tiket ɗinku da kai ka zama mataimakin shugaban ƙasa, Tinubu ya zama shugaban ƙasa, Muslim Muslim kenan. To amma da Allah, a malamai na ƙasa ƙasa waɗanda sun tallata wannan tafiyar taku, da Allah wane ne ka bawa mota irin wacce ka ba Adam A. Zango? Wannan tambayar kai tsaye ina yin ta ne ga mataimakin shugaban ƙasa mai girma Kashim Shettima. Mota da ka ɗauka ta miliyan 80 ka ba wa Adam A. Zango, a malaman da suka tallata Muslim Muslim ticket, waɗanda su ne har gobe 'yan Najeriya suke zagin su kan cewa sun tallata musu Muslim Muslim, an zo ana zalunta su, su malaman mutum nawa cikin su ka ba wa mota irin ta Adam A. Zango? Shine tambayata. Ba na ce baka ba kowa mota ba. Idan ka ba su mota a ɓoye, me yasa su malamai ka ba su a ɓoye, Adam A. Zango ka ba shi a fili? Ko nasu motocin da aka ba su na rashin gaskiya ne, su ba su cancanci a ba su ba, shi yasa da za a ba su sai aka ɓoye, ba wanda ya san an ba su? Ko kuma nasu da aka ba su ƙananu ne na miliyan 3 3 ko miliyan 4 4, su ba su isa ba, ba su kai ba a ba su mota mai tsada irin ta Zango? Sannan al'ummarmu, ku mutane ne marasa adalci, mutane ne wanda ba ku da tsoron Allah. Yanzu Adam A. Zango da aka bashi wannan motar ta miliyan kusan 100 wadda mataimakin shugaban ƙasa ya bashi, ban ga mutum ɗaya da ya kushe, ni ban, in an samu wanda ya kushe ba da motar nan, ni ban gan shi ba. Amma duka waɗanda na gani masu yaban an bashi ne, su ne masa fatan alkhairi, su ne masa alasanya alkhairi. Amma na rantse da Allah, da malami ne aka bashi wannan motar, wallahi malami in aka ce yau ɗan siyasa ya bashi miliyan 2, miliyan 2 ko miliyan 5, in dai labarin ya je cikin al'umma, sai sun dinga zaginsa, suna ce masa malamin gwamnati ne, maci amana ne, an haɗa kai da shi za a zalunce su. Amma shi Adam A. Zango ba maci amana ba ne, ba haɗa kai da shi za a yi a zalunce ku ba, ba tallata muku azzalumai zai yi ba, ba ɗaure musu gindi zai yi ba. A'a, shi an yi daidai. Yanzu wannan adalci kenan irin naku. Shi yasa Arewa ba ta taɓa zama lafiya kuma ba ta taɓa tafiya akan daidai. Saboda me? Saboda rashin adalcin da mutane suke wa junansu. Yanzu shi wannan tunda ɗan fim ne, ya cancanci a ɗauki wannan motar a bashi a matsayinsa na ɗan nanaye, ɗan rawa. Ba yi da matsala da ku, kun masa fatan alkhairi. Amma wallahi da malami aka ba, wallahi tallahi da ya shiga uku a gurin ku, sai kun tsine masa albarka, sai kun zage shi. Shi yasa wannan buɗaɗɗiyar wasiƙa ce ga duk wani ɗan iska wanda in an ba wa malami wani abu a gwamnatance, wani ɗan siyasa ya bashi. Domin wannan ya buɗe, ya haska ƙarar cewa lalle abubuwa guda biyu. Na farko, malaman da suke shakkakku na in an ba su abu su dinga jin tsoron kar ku gani ku zage su, idan su ya buɗe, su san cewa ku ɗin mutanen banza ne, yan iska ne ku, ba abin da za ku iya yi, ba ku da adalci. Saboda haka shi yasa ni yanzu wani ɗan siyasa ya ɗauki mota ya bani, dan uwar motar zan haska ta, sai na haska ta media, na ɗaga mukullin. In mutum ɗa ne shi, uwarsa ta haifar, In ga mutumin da zai kafe ni ya zagen, in na ga dama in bar shi, na ga dama na sa ɗaure mun tsinan ne sai igiya ta yi saura. Na rantse da Allah, saboda ga mutum nan a waɗanda kuke zagi na cewa sun tallata Muslim Muslim ticket, shi ba ma ya ciki. Amma yau an waye gari mataimakin shugaban ƙasa ya ɗauki mota ya bashi, kuna masa congratulation. Amma da waɗanda su suka tallata ticket ɗin Muslim Muslim za a ɗauki motar.
Alanguro, mai girma Vice President Kashim Shettima, mu ga mu a Maiduguri muna ta shan wahala, muna ta shan wahala. Me A Zango yayi? Me A Zango yayi na bajinta a fatin APC? Na rantse da girman Allah, wahalan da muka sha fatin APC, Alƙur'an A Zango bai sha ba. A Zango bai taɓa tallata APC mun kalle shi ba. Rana tsaka a ɗauki wannan tambatsatsiyar motan a bashi. In kun ga dama ku ce hasada nake. Kaf Kano babu dan Kano da ya taɓa dokan taimako ya kawo ya bamu a cikin jihar Maiduguri. Yau a ce Kashim Shettima na muka ɗoka ka bashi, mu me muka yi? Me muka yi? A wahala muka zo, a wahala za mu kare kenan. Fatin APC nan mun daɗe muna binta tun lokacin da Ali Sharif ya kamo hannunka, muka ce namu ya samu, namu ya samu, namu muke ƙauna, mu sai Kashim Shettima. Muka ji shiru. Muka zo aka ce namu ya samu, namu ya samu, Zulum, muka ji shiru. Alan guro, sai mun mutu ne za a taimake mu? E Zango bai sha wahala a fatin APC ba, bai yi komai ba. Ni ba makiyin shi bane, ba hasada nake da shi ba. Kawai ina bayani akan mu ma dai a dube mu, a dube mu, karamanta da mu, saboda mun sha wannan fatin wahala. Har gobe kuma muna cikin fatin APC. Amma gaskiya sai an gyara mana lamarin mu, har ga Allah sai an gyara mana lamarin mu, dan ba za mu yarda a ba sai mun mutu ne za a taimake mu. Yanzu zamani da na shekara 30, 25 ka kare a mu a taimake mu ko yaran mu mu barwa. Maganan Allah kenan.
Turƙashi, to fa kaman haka rikicin ya ɓalle, inda wasu ke murna da kyautar da shi Adam A. Zango ya samu, wasu kuma suka fito suka bayyana hasada ko baƙin ciki gare sa, inda wasu dangane da Maiduguri ƙasan Kashim Shettima suka fito suka ce su a nan bai ba su komai ba, ya zo ya ɗauki mota hana miliyan 80 ya ba wa Adam A. Zango. To haka dai ra'ayin mutane ya bambantu sosai kala daban-daban, amma na kuma wasu sun nuna cewa lalle Adam A. Zango ya cancanci wannan kyauta in, sannan kuma wasu suka nuna bai cancanta ba. Amma kar dai a manta a daure a danna mana subscribe, sannan ku faɗi ra'ayoyinku a comment section.